Aneni ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Gyaɗa Tuɓus, akwai wata baiwar Allah mai suna Hajiya Islaha. Hajiya Islaha mace ce mai tausayi, ga ta da yawan yi wa Allah godiya a duk halin da ta tsinci kanta. Sunan mijin Hajiya Islaha Malam Ramadan. Malam Ramadan yana aiki ne a wani gari da ake kira garin Gyaɗa Marau. Malam Ramadan namiji ne mai ƙwazo, mai zuciyar nema. Aikin gwamnati yake yi a garin Gyaɗa Marau. An san shi da ƙwazo a gurin aikinsa kuma kowa na yaba masa. Kuma yakan ziyarci matarsa akai-akai a duk lokacin da ya ɗan samu hutu. Idan kuma hutun bai samu ba, yakan rubuta wasiƙa ya tura a kai mata. Kamar yadda ya saba, yau ma ga mai wasiƙa nan ya zo kawo wa Hajiya Islaha. Barka dai Hajiya Islaha, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ga wasiƙa nan daga mijinki, wato Malam Ramadan. Na barki lafiya. Hajiya Islaha ta karɓa ta yi godiya sannan ta koma cikin gida. Ta buɗe wasiƙar ta fara karantawa. Wasiƙa ce ya rubuta domin ya sanar mata da cewa ya kusa dawowa gida, kuma an yi masa ƙarin albashi a gurin aiki. Ai kuwa wannan wasiƙa ya faranta mata rai matuƙa, musamman wurin ƙarin albashin domin babu komai na abinci a gidanta, komai ya ƙare. Allah Allah take mijinta ya dawo ya bata kuɗi, ta je kasuwa ta sissiyo wasu kayan abincin ta ajiye a gida. Kamar yadda ta saba, duk lokacin da mijinta zai dawo gida, takan je kasuwa ta ɗanyi 'yan siye-siye da ba a rasa ba. Amma wannan karan babu ko kwabo a hannunta, sabida haka sai ta ce bari ta ɗan je ɗan gonarsu da take nomawa a bayan gida, ta ɗan tsitstsinko kayan miya da su salak domin ta haɗa masa abinci mai daɗi. Da isar ta kwa gonan sai ta tarar cewa kusan komai da ta shuka ya lallace, sabida haka babu wani abin kirki da za ta iya wa mijinta abinci da shi. Ita ma kanta tana buƙatar abincin tunda babu kuɗi a hannunta kuma mijinta bai dawo ba. Haka ta koma gida bata samu komai ba. Ta je ta zauna ta ce, bari in ɗan daɗa yin haƙuri, na san mijina ya kusa dawowa. Gashi ya samu ƙarin albashi. In Allah ya yarda za mu samu wadatar abinci a cikin gidan nan nan da 'yan kwanaki. Ta ce wayyo, yunwa nake ji. Amma ya za ta yi, a haka ta haƙura ta je ta nemi guri ta kwanta. Ga Malam Ramadan nan ya samu hutu kuma ya shigo garinsu wato garin Gyaɗa Tuɓus. A cike yake da farin ciki domin zai zo ya ga matarsa wato Hajiya Islaha. Yana ta tafiya da sauri-sauri yana cewa o, o, na ƙagu in ƙarasa gida in je in nuna wa Islaha ƙarin albashin da na samu, na san za ta yi farin ciki da ganin haka. Ko ba komai, na san za ta ɗan samu ƙarin kuɗi na siyan hoda da jan-baki nasu na mata. Cike yake da farin ciki bawan Allah. Har ya kusan ƙarasawa gida, sai ya hango wata mata a kan dutse tana zaune tana kuka. Ya matsa kusa da ita yana cewa kamar na san matar nan. Sai da ya je dab da ita, sai ya ga ashe maƙociyarsu ce, wato Hajiya Nisma. Ya yi mata sallama sannan ya ce Hajiya Nisma, me kike yi a nan? Kuma me yasa kike kuka ke kaɗai akan hanya? Ta ce Malam Ramadan, yau wunin mu biyu da ni da ‘yata Mimi ko hatsi ba mu sa a baki ba, babu ko facaka a hannuna. Kuma ka san kai da mijina kuke aiki a gari ɗaya, bai dawo ba kuma ban ga wasiƙarsa ba, gashi kuɗin hayar mu ya ƙare. Sabida haka mai gidanmu ya ce ya ba mu nan da gobe idan ba mu biya kuɗin hayarsa ba, in tattara komai namu mu bar masa gidansa. Yanzu ina zan je da ‘yata Mimi, ina zan sa raina, ga yunwa ga fargaban barin gida. Eh, Malam Ramadan ya ɗan tsaya ya yi jim. Gaskiya ne, a gari ɗaya suke aiki da mijinta wato Malam Arif, amma ya ɗan kwana biyu gaskiya bai gan shi ba. Malam Ramadan ya ce wa Hajiya Nisma, kar ki damu, ai ya kusa dawowa gida, kuma ma ya bani saƙo in baki. Ya sa hannu a aljihu ya fito da albashinsa gaba ɗaya da aka bashi, sannan ya miƙa mata, ya ce ga saƙon da ya ce na baki. Kuma ya ce ki yi haƙuri ya kusa dawowa, yanzu ki ɗauki wannan ki je ki biya kuɗin hayan nan da shi, sannan ki ɗan sai kayan abincin da za ki ci da ke da ‘yarki Mimi. Ai kuwa ta karɓa ta yi godiya, nan da nan ta miƙe, ta tafi da gudu-gudu, ta nufi hanyar gida. Bayan ta tafi ne kuma ya shiga tunanin abin da zai gaya wa matarsa wato Hajiya Islaha a yayin da ta tambaye shi game da ƙarin albashin da ya samu. Gashi wata ya ƙare, sabida haka ya san babu kayan abinci a gida. Da wannan albashi dai aka dogara domin a sai kayan abinci da wasu abubuwan da ba a rasa ba.
Amma ya san Hajiya Islaha mace ce mai tausayi, sabida haka za ta gane idan ya mata bayani. Ko ba komai, ai su suna da rufin asiri na gida. Ya ƙarasa gida, nan da nan kuwa Hajiya Islaha ta taso, ta yi murna matuƙa da ganin shi. Ina yaran Anti Anani, ku matso ku ji. Kun sha kallon tatsuniyoyin Anti Anani a wayan mami da daɗi ko? To Anti Anani za ta zo ta yi muku tatsuniya a fili. Eh mana, a gasken gaske. Za mu wuni tare muna nishaɗi, mu yi tatsuniyoyi da wasanni, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗin a ranar 28 ga watan Septambar shekarar nan insha Allah. A number 5 Tamandu Close, opposite Quarter House Hotel off Audu Bako Way, Nasarawa GRA Kano. Tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 5 na yamma. Kuɗin tiket ₦2,500 ne ga kowane yaro. Domin siyan naku tiket ɗin, ku tura kuɗi a wannan akawun ɗin da ake gani. Sannan ku tura receipt ɗin zuwa DM ɗina na Instagram @voiceofanani ko kuma a WhatsApp a wannan lambar 09024637620. ‘Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku. Allah ya hore wa mami da daɗi. Sai kun zo.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا.
Yana ganinta ya lura da cewa ta rame kuma ta ɗan dishe. Ya ce, "Islaha, lafiya? Kin yi rashin lafiya ne da bana nan? Ya naga kin ɗan rame haka?" Sai ta yi masa bayanin cewa abincin gida ya ɗan daɗe da ƙarewa, sabida haka ta ɗan kwana biyu rabon da ta sa abin kirki a bakinta. Nan da nan tausayin matarsa ya kama shi. Gashi ya je ya kyautar da kuɗin da ya kamata a ce sun yi siyayyan abinci da shi. Hajiya Islaha cikin farin ciki ta ci gaba da cewa, "Sannu mai gida, ka huta. In ka huta sai ka siyo kayan abinci in dafa maka, na san ka daɗe rabonka da abincin gida." To, Bahaushe ya ce abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, sabida haka ya yi mata bayanin abin da ya yi da albashinsa gaba ɗaya. Ya ce, "Islaha, kina gani na ɗin nan ko kwabo ba ni da shi, na kyautar da albashina gaba ɗaya." Ta ce, "Me? Ka bawa wa?" Sai ya yi mata bayani dalla-dalla. Nan da nan tausayin Hajiya Nisma da Mimi ya kama ta. Ta ce, "O, gwanda da ka ba su, yanzu idan aka kore su daga gida, ya za su yi? Babu komai, mu ma Allah ya ba mu yadda za mu yi. Kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi." Suka zauna dusu biyun suka yi jungum-jungum, ga yunwa na damun su. Sai na tuna sanda muke yara. Almajirai sukan shiga soro su ce, "Iya yunwa ba ta da hankali, iya yunwa ta ci mutum tara, na goman ba shi da lafiya, ni ne ɗanki Abubakar." Gaskiya almajiran nan ba ƙarya suke ba, yunwa ba ta da hankali. Sabida haka da Malam Ramadan ya ji cikinsa ya fara ƙugi, ga matarsa ma Hajiya Islaha daga gani tana buƙatar abinci, sai ya miƙe ya ce, "Ko ta yaya bari in je in samo mana abin da za mu sa a bakinmu. Ga shi dare ya yi, to yanzu ya zai yi?" A hanyarsa na dawowa gida ya hango gonar maƙociyarsu wato Hajiya Huda. Hajiya Huda tana da ƙatoton gona a cikin garin. Ta shuka dankalin Hausa da yawa, gashi kuma sun nuna, girbi kawai suke jira. Sai ya yi tunanin ko ya je gonar ya ɗan ɗebo musu dankali. Sai kuma ya ce a'a, sata kenan. Can kuma ya ce to, tunda bani da abincin da zan ci, bari in je in ara, in ya so idan na samu wani kuɗin sai in je gidanta in yi mata bayani sannan in biya ta na iya abin da na ɗiba. To, daman ita kuma Hajiya Huda an dame ta da sata a cikin gonarta. Kullum sai an zo an ɗibar mata dankali kuma ta rasa su wane ne suke zuwa suke aikata wannan aiki. Sabida haka duk dare sai ta saka 'ya'yanta maza guda biyu wato Yusuf da Aryan su zauna su yi mata gadin gonar har sai dare ya tsala sannan su shiga gida su kwanta. Malam Ramadan ya kama hanya ya nufi gonar Hajiya Huda. Yana zuwa kuwa kamar yadda ya gani da rana, dankalin nan sun fito sun yi girma sosai.
Daga gani kuma za su yi daɗi. Su kuma Yusuf da Aryan suna ɗan zaune a gefe har sun fara jin bacci. Can sai suka ji takun ƙafa, sai ku suka miƙe suka ɗan yi sanda su ga ko wane ne. Nan fa suka hango Malam Ramadan. Kafin Malam Ramadan ya fara aikin gwamnati a garin Gyaɗa Marau, aikin koyarwa yake a garinsu, wato garin Gyaɗa Tubus, sabida haka ya taɓa koyar da Yusuf da Aryan a aji biyu. Nan da nan kwa yaran suka gane shi, suka ce, "La, malamin makarantarmu na da, me ya kawo shi?" Yusuf ya ce, "Bari mu je mu tambaye shi." Aryan ya ce, "A'a, ka bari dai mu zuba ido mu gani." Malam Ramadan ya shiga gonar, abinka da wanda bai saba taɓa kayan mutane ba, jikinsa na rawa. Sai ya fara magana yana cewa, "Anya kwa wannan abin da zan yi daidai ne? Anya kwa ya kamata in ɗibar mata dankali ba tare da izininta ba, sannan daga baya in ce zan biya ta? Idan na mutu kafin lokacin fa, ko kuma ita Allah ya mata rasuwa? To, gashi yunwa muke ji da ni da Islaha. Islaha ma ta ce ta kwana 2 rabanta da abinci. Wayyo Allah na, yanzu ya zan yi?" Yusuf da Aryan sun ji maganganun Malam Ramadan, sabida haka tausayinsa ya kama su. Sai suka yanke shawarar taimaka masa. Nan da nan suka canza murya suka fara magana. Yusuf ne ya fara magana yana cewa,
"Kai bil'adama, ɗibi iya abin da zai ishe ka ka ci da kai da matarka. Mu aka ba wa gadin wannan gonar, kuma an ba mu izinin taimakawa dukkanin mabuƙaci. Ga dukkan alama kai mabuƙaci ne, domin kai da matarka kuna jin yunwa. Sabida haka mun baka izini ka ɗibi iya abin da zai ishe ka."
Yana jin wannan murya ya gode wa Allah, ya ce, "To, shi kenan, an bani izini." Nan fa ya fara cirar dankali. Sai dai inda ya fara cira, dankalin ba mai kyau ba ne. Sai Aryan ya ce wa Yusuf, "Kaga ya je yana ciran inda bai nuna ba, kuma ƙwari sun ɗan cicci, bari in ƙara taimaka masa." Sai Aryan shi ma ya ɗan ɗaga murya ya ce,
"Kai bil'adama, wannan gurin da kake cira ba masu kyau ba ne a gurin. Idan kana son dankali mai zaƙi, ka ɗan matsa gaba-gaba sannan ka cira."
Malam Ramadan kuwa ya yi kamar yadda ya ji ana gaya masa, ya matsa gaba sannan ya ciri dankalin, ya kwa ciro su masu kyau masu girma. Bai yi haɗama ba, ya ɗebi daidai iya abin da ya san zai ishe shi da shi da matarsa Islaha, sannan ya kama hanya ya koma gida. Ya kai mata kuwa, nan da nan ta feraye ta dafa musu. Ta ɗan ɗiga mai a kai ta kawo yaji suka dangwala da shi, suka ci suka ƙoshi suka gode wa Allah, sannan suka koma suka kwanta. A ɗaya ɓangaren kuwa, Aryan da Yusuf bayan sun koma gida sai suka yi wa mahaifiyarsu bayanin abin da ya faru. Hajiya Huda mutum ce mai tausayi, ta ce, "O Allah sarki Malam Ramadan, yanzu haka rayuwa ta sauya masa, har abincin da zai ci ma ba shi da shi a cikin gidansa. Ai kwa sai ku je gona ku ɗebi duk wasu nau'ukan abinci da kuka sani, ba dankali ba, har da kayan miya, da su kabeji da salak, har da wake da shinkafa. Ku cika a buhu ku kawo gida sannan mu kai masa." Yaran kwa suka yi kamar yadda aka umarce su. Suka je gona suka kwaso kayan abinci da yawa suka cika a buhu suka kawo mahaifiyarsu, sannan suka kama hanyar gidan Malam Ramadan. Suna zuwa gidan kuwa suka ƙunƙusa ƙofa. Malam Ramadan ya zo ya buɗe musu, yana ganin Hajiya Huda. Bai yi wata wata ba ya kama zuba kamar kanya. Duk abin da ya faru jiya da daddare sai da ya yi mata bayani tsaf. Ya ƙarasa da cewa, "Ki yi haƙuri Hajiya Huda. In dai na karɓi wani albashin zan kawo miki kuɗinki har gida, ki yafe min." Hajiya Huda ta yi murmushi sannan ta ce, "Malam Ramadan kenan, ai na san duk abin da ya faru domin 'ya'yanka wato Yusuf da Aryan sun yi min bayani dalla-dalla. Hasali ma ni ban bar wa aljanu jiran gona ta ba. Su ɗin ne kuma suka canza murya suka yi maka wannan bayanin. Sabida ka samu ka ɗiba, saboda suna ganin kana tantamar ɗiba ko a'a. Malam Ramadan, ba sai ka biya ni ba, na yafe maka. Kuma ga ɗan wannan ba yawa." Ta nuna masa buhun abincin da suka kawo masa. Malam Ramadan da Hajiya Islaha suka yi godiya. Suna cikin haka sai ga Hajiya Nisma ta shigo da 'yar Mimi. Ta zo yi wa Malam Ramadan godiya a bisa taimakon da ya yi mata jiya, wato karɓo saƙon da ya yi ya miƙa musu albashin mijinta. Ta ce, "Malam Ramadan, na gode fa, Da ba don jiya ka shigo garin nan da wuri ka miƙa min albashin mijina ba, ai da ban san inda zan sa raina ba da ni da 'yan nan tawa Mimi. Kaga yanzu mun je mun biya kuɗin hayar da ake bin mu, kuma mun samu mun siyi abinci da yawa a gida. Allah ya saka ma da alkhairi. Kawai sai suka ji muryar Malam Arif daga baya ya ce, "Albashina kuma? Ban gane albashina ba." Ashe shi ma Malam Arif ya dawo daga garin da suke aiki. Ya zo zai shiga gida kenan sai ya hango matarsa ta shiga gidan Malam Ramadan, shine ya biyo ta, kuma ya ji maganar da take. Cikin mamaki ya ce, "Ban gane albashina ba, ni ban ba da albashina na ce a kawo miki ba, ga albashina a cikin aljihuna." Nan fa mamaki ya kama Hajiya Nisma, ta ce, "To." Nan fa Malam Ramadan ya yi mata bayani cewa a gaskiya ba mijinta ne ya bashi wannan kuɗin ya ce ya kawo mata ba, albashinsa ne ya ɗauka ya miƙa mata domin tsoron kada a kore su daga gidan haya, ga ta tana da ƙaramar yarinya a hannu, gashi kuma sun ɗan kwana biyu rabansu da abinci. Malam Arif ya yi wa Malam Ramadan godiya, sannan ya saka hannu a aljihunsa ya fito da albashinsa gaba ɗaya ya miƙa wa Malam Ramadan. Da farko Malam Ramadan bai karɓa ba, amma da Malam Arif ya ishe shi da magiya, sannan ya karɓa, ya yi masa godiya, sannan suka yi sallama da juna, kowa ya kama hanya ya tafi gidansa.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Shi kenan, ƙurunƙus kan ɗan ɓera. ‘Yan albarka, wannan tatsuniyar na ɗauke da darussa kala-kala. Gaya min darasi ɗaya ko biyu da ka koya a cikin wannan tatsuniyar. Ina jiran amsoshinku a comment. Na gode.